A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yan uwana al'ummar jihar Zamfara, musamman magoya bayan jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara. Ina amfani da wannan dama in yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bayan wannan, kamar yadda kuka sani, Bahaushe na cewa ba a ɓoyon cibi ranar wanka. Kuma Bahaushe na cewa ba a kashe wuta da wuta. Ita wuta ana kashe ta da ruwan sanyi ne. Ina mai amfani da wannan dama in isar da wannan muhimmin saƙo ko in yi clarifying wani abu da galibin marubuta suka yada, kuma al'umma galibi suka gasgata wannan saƙo na waɗannan marubuta. Kamar yadda kuka sani, mako 2 zuwa 3 da suka wuce an yi 'yar hayaniya a cikin gidan jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara. Sannan wasu marubuta sun yi ta rubutu cewa daga lokacin da mai girma Sanata Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto ya yi sulhu da mai girma Matawallen Maradun, Matawallen Maradun ya yi mana hanya, na samu kuɗi sun kai miliyan 300, wasu su ce sun kai miliyan 200, wasu su ce sun kai miliyan 100, wasu su ce kwantena ce aka sa aka bani kwastam na sayan na samu miliyan 300, wasu su ce a'a, kwangila ce aka ba Almansur ya samu miliyan 300. To yau dai ƙarshen tika tika tik, in ji Bahaushe, an yi wa mai zani ɗaya sata. Saboda haka ina amfani da wannan dama in gaya wa al'ummar jihar Zamfara da al'ummar Arewa masu bibiyar wannan shafi nawa, wannan magana ba gaskiya ba ce, wannan magana ƙarya ce, kuma ga hujjoji na a hannu. Kamar yadda kuka sani, a fage na ma'amala na wannan aiki da nake da mai girma Sanata Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto, bani da amini ko aboki da ya wuce Malam Aminu Gobarau, jami'in tsaro na farin kaya. Duk abin da zan yi duniya, to bani da mai bani shawara sama da shi, kuma bani da amini wanda nake gudanar da wasu al'amura na wani rayuwa da bai sani ba. In kana neman ka san Almansur da mu'amala Almansur daga sama har ƙasa, to da ka tarar da Malam Aminu Gobarau, to buƙatar ka ta biya. Saboda haka a wannan magana ta miliyan 300 ba gaskiya ba ne. Kamar yadda kuka sani, ni mutumin Gusau ne, kuma mahaifina na ɗaya daga cikin dattawa na Gusau Local Government wanda da su aka nemi jihar Zamfara. Kusan duk wanda yake Gusau ya san Almajir, ya san familin Almajir. Saboda haka wata rana muna zaune a Kaduna a BT Motors, sai yayana da muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, Abdulrashid, sai ya ce man, me zai sa ba za ka yi alaƙa da ACG na custom ba, headquarter, saboda mutumin Gusau ne kuma yana tare da yayyenmu tun suna yara, in ka yi mu'amala da shi za ka samu amfani. Amma dai ka nemi wani babba wanda zai haɗa ka da shi, wanda za ku samu zai saurari ka da kyau kuma ya mutunta ka. Saboda haka sai ya ce, kaga kamar abokin mai gidanka Matawalle, in ka neme shi a matsayin shi na ƙaramin ministan tsaro, in yi mai magana za ka samu amfani. Saboda haka na ce, to ai ni ban da number ACG headquarter din. Sai ce, to zan samu, in na samu zan tura maka, sai ka je ka gan shi, a haɗa ka da shi, akwai amfani cikin mu'amalarsu. Na ce mishi, to na gode. Na tafi. Bayan sati ɗaya Abrashi ya kira ni ya ce, to an samu number ACG headquarter ɗin nan, saboda haka ga ta zan turo maka, ka yi ƙoƙari ka nemi shi abokin mai gidanka, insha Allah in an haɗa ka da shi za ka samu amfani. Na ce, to na gode. Wata rana muna zaune sai ga mai girma shi Matawalle ya zo nan gidan mai girma Marafan Sokoto. Sai na yi mai magana, na ce ina son in zo in ganka, akwai abin da nake so in zo in gwada maka, saboda ka san rayuwa, shi ɗan adam ba mai iya ba shi kuɗi in ba Allah ba.
Sannan in dai magana ce ta kuɗi, duk abin da ya kamata ɗan adam ya yi ma ɗan adam, babu guda ɗaya wanda mai girma Marafan Sokoto bai yi muna ba. Amma dai ina so in fara ganin yadda abubuwa suke cikin ƙasa, in koyi sana'a da gwagwarmaya kuma ta kasuwanci. Saboda haka sai ya ce, to babu damuwa, sai ka zo. Saboda haka da na tashi ranar da zan je, ya bani dama ya ce in zo. Na zo ofis ɗin shi na same shi. Ya ce to menene? Na gaya mashi to ina son ka haɗa ni da ACG headquarter na custom, saboda an ce akwai amfani cikin mu'amalarsu. Ya ce babu damuwa. Ya to yaushe za ka zo? Na ce na samo namba wayarsa, ina so kawai ka kira shi ka haɗa ni da shi. Ni ba shi number ACG headquarter, shi Matawalle ya kira ACG headquarter, ya ce mai to ga Almansur Gusau nan, DG media ne na Sanata Abdulaziz Yari, kuma yana taimaka mana politically a siyasa. Saboda haka ina so da Allah in akwai wani abu wanda za a taimaka mai, a taimaka mai. ACG headquarter ya ce ba damuwa, sai ka zo. Na tashi, ya bani katin shi, na je da shi wurin ACG headquarter. ACG headquarter ya gaya mana cewa to ba damuwa, idan abu ya samu zuwa gaba zan neme ka. Na ce mai to ina godiya, ko kuma ka je kai ka samu abin da kake so a taimake ka da shi, sai ka kawo sai a taimaka maka. Na ce to babu damuwa. To abin da nake so mutane su gane, musamman al'ummarmu na jihar Zamfara, shi kowane ɗan adam a duniya darajarsa da kimarsa a idon al'umma shine darajar iyayensa, darajar gidan da ya fito, sannan darajar wanda yake aiki da shi. Yanzu misali ni Almansur Gusau, idan ka cire mai girma Sanata Abdulaziz Yari Abubakar Marafan Sokoto a cikin gwagwarmayar da nake yi ta siyasa, I am nobody, ni ba kowa bane a fage na siyasa. Saboda haka duk wanda yake mu'amalanta ta a duniya a siyasance, kowaye shi, to yana mu'amalanta ta ne saboda kima da daraja da mutuncin mai girma Marafan Sokoto. Saboda haka darajar mai girma Marafan Sokoto da kimarsa a nan ƙasar ta kai komi a iya wa ɗan adam shi saboda shi. Saboda haka ba abun mamaki ba ne. Ina son al'umma su san da wannan. Bayan wannan, ina nan ranan sai wani makusancin mai gidana sai ya ce na ga kaman kayi hoto da ACG headquarter, to akwai wata hanya da nake so ka yi mana ta gurin shi, saboda akwai wani amini na da yake mu'amalar motoci, amma ya kawo motoci ya shigo da su ta Neja, amma custom sun ƙwace motocin. Motocin jeep ne guda biyu, bulletproof car ne kuma. Saboda haka ina son ka zo in baka takardun ka nemi ACG headquarter. Abinda muke nema ga gwamnati shine ta bamu dama mu biya duty. Ba muna son a mayan mana da motocinmu ba ne, a'a, muna so a bamu dama mu biya dutyn motocin nan kamar yadda gwamnati ta yadda, kamar yadda doka ta tanada. Na ce to babu komi, zan zo in same ka. Na zo Abuja wansa yake, na anshi wannan takardu ga shi wannan makusancin mai gidana. Saboda haka da na karɓa sai na je na samu ACG headquarter da takardun nan. Da na same shi sai ya ce to gaskiya wannan buƙata ta fi ƙarfi na, buƙata ce wadda CG kawai ke iya yin wannan buƙata. Saboda haka abin da nake so da kai, ka koma wurin wanda ya haɗa ka da ni, cewa da Matawalle, ka ce ya yi ma CG magana cewa a baka dama ka biya dutyn waɗannan motoci. Saboda haka na je na samu mai girma Minista Matawalle a ofis ɗin shi, na ce to gashi kamar yadda custom suka ba da dama cewa in na samu wata hanya in kawo a taimakan, to ga hanya na kawo, kuma na kai mai ACG headquarter ya ce ba za a iya yin komi ba, sai dai CG ke iya yi, ina son kai magana da CG. Ya ce ba damuwa. Ya ɗauki waya ya buga ma CG, ya ce to da Allah an kama motoci wuri kaza, amma na wani yaron mu ne, ba muna son a mayar mashi ba ne, a muna so a bashi dama tunda doka ta yadda in mutum aka ƙwace motar shi bai yi duty ba, ana iya bashi dama ya biya duty. To ina son a bashi dama ya biya dutyn motocin nan. CG ya ce in zo in same shi ofis. Na zo ofis na samu CG, ya ce in rubuta application na cewa ina so a bani dama in biya dutyn wannan motoci. Na rubuta application. Duk wannan process da nake yi tare da yayana Abdulrashid da muke uwa ɗaya uba ɗaya, tare da shi muke gidan custom ɗin, tare da shi muke zuwa office ɗin custom ɗin, kuma yana raye, ana iya tambayar shi a tabbatar da wannan magana da nake yi.
Saboda haka bayan na rubuta wannan application na bayar, CG ya bada approval na mu je mu biya duty. Na kira waɗanda ke da wannan kamfanin mota, Abuja Cars. Saboda haka suka ce to, na ce to, abinda nake so kafin in ci gaba da process a releasing motoci in biya dutyn ku, to ina so ku faɗi abin da za ku bani. Suka ce za su bani naira miliyan 10. Ni ce ban yadda ba. Aka zo dai aka buga, tun da akwai wanda a makusancin mai gidana, bai yiwa ya shiga gaba ban yi mashi alfarma ba. Aka kai ƙarshe dai naira miliyan 15. Ni ce na yadda. Shi wannan makusancin mai gidan nawa ya aminta, ya ce in yi mai shi zan yi ma, kuma gaba ta fi baya yawa. Ni ce na yi. Saboda haka suka tura man naira miliyan 17, kuma suka tura man kuɗin dutyn su. Na je na biya masu duty, na anso masu motocinsu. Wannan receipt na wannan miliyan 17 da aka bani yana nan. Yanzu in na gama wannan bidiyo zan sa muku shi, al'ummar jihar Zamfara ku kalla. Kuma ACG headquarter yana nan raye, bai mutu ba, ana iya tambayar shi wannan bayani da na yi. Sannan Abdulrashid yayana yana nan raye, ana iya tambayar shi wannan magana da na yi. Sannan wannan makusancin mai gidan nawa yana nan raye, ana iya tambayar shi wannan magana da na yi. Sai abu na biyu, wasu suna cewa na sa an bani kwantina ne a custom. Shi mai girma Matawalle ya sa an ban kwantina ne, na cire motoci na sayan miliyan 300 ko na sayan miliyan 200 ko na sayan miliyan 100. Wannan kwantena ACG headquarter ya bani ita. Da ya bani ita, wanda na tura ya je ya tabbatar da kwantenan nan ne ya yi clearing ɗinta shine Aliyu Esbawa nan Narki Bukkuyum. Yana nan da ran shi, kowa yana iya zuwa ya tambaye shi. Shi ya je Legas ya tsaya aka yi clearing container. Shi aka buɗe container a gabansa a Lagos. Abinda ke cikin container injina ne. Bayan na buɗe, an buɗe container, an turo man bidiyon cewa ga abin da ke cikin container. Na tura ma mai girma Matawalle, ni ce to injina ne. Ya ce to ina son waɗannan injina saboda ina da kamfani a Idu, ina son in amfani da waɗannan injina a kamfani na na Idu. Na ce to babu komi, yanzu ana buƙata a yi clearing container. Saboda haka mai girma Matawalle ya sa Yazid Shehu Dan Fulani ya tura man 5 million, aka tura ma masu clearing, na tura ma Aliyu Esfa na Narki don a yi clearing container kahin ta zo a yi ma kuɗi kaya value, mai girma minista ya ya biya ni. Saboda haka bayan kwantena Aliyu Esfa na Narki daga Lagos ya zo da ita Abuja, na gaya ma mai girma minista cewa kwantenan nan ta zo tana Abuja, ina za a kai ta? Ya ce in yi magana da Honorable Yazid Shehu Dan Fulani. Na yi magana da Honorable Yazid Shehu Dan Fulani, ya faɗi inda za a kai wannan kwantena a site ɗin shi da ke Asokoro. Aliyu Esfa na Narki da mota aka je aka kai wannan kwantena a site ɗin shi na Asokoro. Muka haɗu da ni da Yazid da Aliyu Esfa na Narki, aka je aka ga kwantena, aka ga kayan da ke ciki. Honorable Yazid Shehu Dan Fulani ya ce wannan kwantena sai an kira injiniya na shi mai girma minista ya duba ya yi valuing waɗannan kaya. Aka zo aka yi valuing ɗin kaya miliyan 25, miliyan 30, miliyan 35. Mai girma minista ya ce mu yi ciniki da Honorable Yazid Shehu Dan Fulani. Honorable Yazid Shehu Dan Fulani ya kira ni a waya ya ce min to Almansur, tun da mu'amalar nan yanzu aka fara, ba a san abin da Allah zai yi gaba ba. Ni dai a matsayina na yaron mai girma minista ina son wannan kwantena ka bari a baka naira miliyan 10. Na ce mai to ba damuwa, Allah ya sawaki. Honorable Yazid Shehu Dan Fulani directly daga account ɗin shi na Fidelity ya tura man naira miliyan 10. Wannan receipt yana nan, zan tura maku shi ƙarshen wannan bidiyo ku duba ku gani. Yazid ne ya tura ma wannan miliyan 10 directly daga account ɗin shi. Saboda haka duka waɗannan rasitai da na abin da na samu a wannan hitar da motoci da na yi aka yi duty da wannan na kwantena da na samu, duka zan sa kowa ya gani. Sannan Honorable Yazid Shehu Dan Fulani yana nan raye da ran shi, bai mutu ba. Al'ummar jihar Zamfara, magoya bayan jam'iyyar APC, ana iya tambaya shi wannan magana da na yi, ko kuma shi ya hito ya karyata wannan magana da na yi da kansa da na yi yanzu a wannan bidiyo. Sannan Aliyu Esfa na Narke yana nan raye da ransa, ana iya kiran shi ya tabbatar da wannan magana da na yi ko ya karyata wannan magana da na yi. Sannan wannan makusancin mai gidana yana nan raye, ana iya tambayar shi ya karyata wannan magana da na yi ko ya tabbatar da ita. Sannan wannan yayan nawa Abdulrashid.
Yana nan raye, shi ma ana iya tambayar shi ya tabbatar da wannan magana ko ya karyata wannan magana da na yi. Saboda haka ina ƙalubalantar kowane irin marubuci a jihar Zamfara, ko na APC ne, ko na PDP ne, ko na APGA ne, ko baya siyasa, wanda ya ce alaƙata da mai girma Matawalle daga ran da ya sulhu da mai gidana mai girma Marafan Sokoto zuwa yau ya yi man hanya na samu naira miliyan 300 ko miliyan 200, to ina ƙalubalantarsa, wannan magana tashi ƙarya ce kuma ba gaskiya ba ne. Kuma idan yana da wata hujja da yake iya tabbatar da gaskiyar wannan magana ko ya ƙaryata wannan magana da na yi, to ina ƙalubalantarsa ya zo ya ƙaryata wannan magana. Daga ƙarshe kuma ina so in gaya muku, ba na yi wannan bidiyo ba ne don in ci mutuncin wani ko in tozartar da wani. A'a, wannan ba ɗabi'ar gidan mai girma Marafan Sokoto ba ce. Mai girma Marafan Sokoto dattijo ne, baya son yawan magana, baya son ana surutu. Amma dai na zaɓi in yi wannan magana don in yi clarifying wannan ƙarya da ake yawo da ita da ƙaharu da ƙage da sharri. Al'umma su san wannan magana ba gaskiya ba ce, wannan magana ƙarya ce. Duk wanda na faɗa wanda yake da masaniya kan wannan mu'amala yana nan raye, ana iya tambayar sa don a tabbatar da wannan magana da na yi in gaskiya ne, idan ba gaskiya ba ne. Sannan wanda duk ke aiki da mai girma Marafan Sokoto, ai ina tunanin ba ya da sauran wani mutum da ya rage mishi a wannan ƙasar wanda zai ma'amala da shi. Wallahi babu shi, saboda ban san wani abu guda ɗaya ba a duniya wanda ɗan adam ke iya wa ɗan adam don ya taimake shi a rayuwar duniya wanda mai girma Marafan Sokoto bai yi mana shi ba a rayuwa. Saboda haka ni ban taɓa jin akwai wani mutum a duniya ba mai siyasa wanda nake iya yin siyasa tare da shi ta wannan aiki da nake na midiya da ya wuce Marafan Sokoto ba. Saboda haka kuma daga ran da na bar rubutu da mai girma Marafan Sokoto, to ina tabbatar muku al'ummar jihar Zamfara da Najeriya, to daga wannan rana ni na gama rubutu har abada a yanar gizo da sunan wani mutum ɗan siyasa ko dattijo a Najeriya. Daga wannan rana na gama rubutu. Saboda haka ina kira ga masoya da magoya baya da masu muna fatan alheri su yi watsi da wannan magana, ba gaskiya ba ce kuma ƙarya ce. Kuma babu wani abu da ɗan adam za a yi mai na karamci a Najeriya a fagen siyasa ɗan gidan mai girma Marafan Sokoto wanda bai cancanci wannan ba. Darajar mai girma Marafan Sokoto, duk yadda ɗan adam zai misalta ta, ta wuce haka nan. Sannan ina gaya muku tsakanina da Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya halicci Annabi Muhammadu da Ka'aba, wannan shine alaƙa da abin da na samu a alaƙa ta da mai girma Minista Matawalle a ma'amala wadda ba ta siyasa ba, in an cire kuɗaɗe da yake badawa don wani taro na 'yan social media ko kuma ya bayar don a ba shugabannin ƙananan hukumomi na social media na jihar Zamfara a lokacin da ake haɗe da shi da mai girma Marafan Sokoto a cikin jam'iyyar APC. Amma daga ranar da mai girma Marafan Sokoto na tabbatar na gano cewa ana mashi bita da ƙulli kuma ba a tare da shi bisa ga gaskiya da amana, to daga wannan rana na yanke kowace irin alaƙa da mai girma Matawalle. Ba ni da kowace irin alaƙa da shi a wannan rayuwa ta duniya banda kalmatu shahada, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ita ɗaya a tsakanina da shi. Kuma magana ta da shi ta ƙarshe a duniya tsakanina da Allah Subhanahu wataala ita ce ga azumi, watan azumin Ramadana, mai girma Marafan Sokoto ya ba da tirela 10 ta abinci a kai mai Maradun. Saboda haka da aka kai, wanda yake karɓar kayan bai karɓa bai ƙi karɓa. Direbobin suka kira Alhaji Jafaru, ƙani ga mai girma Marafan Sokoto, cewa an kai kaya amma mai karɓar kaya ƙi karɓar kaya. Sai Alhaji Jafar ya ce a kira ni. Da aka kira ni gaban Chief Detail, gaban kowa, ya ce ka kira mai girma minista, an kai mai kaya Maradun, mai ansa ya ce ba zai ansa ba. Na kira shi, na ba Alhaji Jafar waya, ya ce ma Alhaji Jafar, tirela 10 da aka bani ta yi man kaɗan, tirela 15 nake so a bani, ka faɗa ma mai girma Marafan Sokoto. Alhaji Jafar ya ce a'a, ai wannan tsakaninku ne a matsayinka na abokin shi, ni ɗan saƙo ne, ka kira shi ka tabbatar mai da haka. Wannan shine ma'amala ta da mai girma Matawalle ta ƙarshe. Daga wannan ban koma magana da shi ba a duniya, ban koma kowace irin ma'amala da shi ba a duniya tsakanina da Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Saboda haka ina kira ga magoya bayan mai girma Marafan Sokoto, magoya bayan jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara, wannan magana da ake yawo da ita ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Wannan shine gaskiyar abin da ya faru tsakanina da Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sannan kafin a yi sulhu da mai girma Marafan Sokoto da mai girma Matawalle, wallahi ban taɓa ganin Matawalle fili da fili ba. Ban taɓa yin kowace mu'amala da shi ba a duniya. Ban taɓa ganin shi ba, bai taɓa ganina ba a duniya. Ganina da shi na farko shine ranar da ya kira mai gida ya ce ni har yau ba a kawo ni na zo mun yi hoto da shi ba, 'yan midiya har yanzu ba su gamsu da an yi sulhu ba. Mai girma Marafan Sokoto ya kira ni a ofis ɗin shi, ya kira Perm Sec nashi, Perm Sec Sa'adu Faruk, ya ce ya kai ni wurin mai girma Matawalle. Muka yi hoto, wanda shine haɗuwata da shi ta farko. Daga ita shine muka fara mu'amala da shi. Sannan tun da nake da shi ban taɓa yin mu'amala da shi ba tare da na gaya ma mai girma Marafan Sokoto ba. Idan ya ce yana nema na a ofis ɗin shi, tsakanina da Allah ban taɓa zuwa ba sai na gaya ma mai girma Marafan Sokoto. To yau an waye gari an ce mai girma Marafan Sokoto baya da girma. To ni wani girma gare ni ga mai girma Matawalle idan mai girma Marafan Sokoto baya da girma? Saboda haka ni girman siyasa ta Marafan Sokoto. Idan mutum na son Marafan Sokoto, ina son shi kuma yana da girma garan. Amma daga ran da ni tabbatar da mutum ba ya son mai girma Marafan Sokoto kuma ba ya yi ma mai girma Marafan Sokoto fatan alkhairi, to daga wannan rana ni ma ba ni son shi, ba ni mai fatan alheri tsakanina da Allah Subhanahu wa Ta'ala a fage na siyasa ne. Amma a tsari na addinin Musulunci, to kalmatu shahada ita ta haɗa mu kuma tana nan bata walwale ba. In mun haɗu da shi zan mai sallama kuma zan gaida shi kamar yadda addinin Musulunci ya shata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina roƙon Allah ya zaunar da jihar Zamfara lafiya, Allah ya zaunar da Arewa lafiya, Allah ya taimaki mai girma Marafan Sokoto, Allah ya rusa dukkanin maƙiyan mai girma Marafan Sokoto a Najeriya ta Arewa da jihar Zamfara da duniya ga baki ɗayanta. Allah ya ƙara ma mai girma Marafan Sokoto arziki, lafiya, ɗaukaka. Allah ya yi ma zuri'ar shi albarka, kuma Allah ya ƙara ma mahaifiyar shi Umma lafiya, kuma Allah ya raba shi da mahaifiyar shi lafiya. Allah ya ƙara mashi arziki da ɗaukaka, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, Allah ya sa, Allah ya kawo mana sa'a. To, Allah ya ba mu sa'a, sa. Yawwa, thank you.